Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shimfiɗar mijina, babi na shida. Ko ɗauraye jikin shi bai yi ba, ya fito. Sake wani ƙarin ta yi ganin mutum tsirara a gaban ta ya wanke ta da mari. Ke mahaukaciyar ina ne, ƙaramin 'yar iska ce ke, tunda kin iya leƙa mutum yana wanka. Ba ki iya kallon shi ba. Waye ya faɗa miki ana shigo min ɗaki? Kuka ta rushe da shi da iya ƙarfinta, ya ba da ido yana kallon ta yana mamakin to me yasa ta shiga? Ta san yana wanka. Cika ta yi ya koma wankansa, aiko da gudu ta bar ɗakin tana haki. Ko wajen su Ummi bata nufa ba, ɗaki ta wuce ta kwanta, duk haushin Ahmad ya cika ta. Har da ce mata ƙaramar 'yar iska, alhalin shine ɗan iska da ya iya biyo ta haka. Aiko ba inda zan sake zuwa. Rudewar da ta yayi masifar bashi dariya, tun yana wanka yake ta dariya har ya fito ya gama shirya nufi wajen Ummi. Har ƙasa ya tsugunna ya gaishe ta. Sannan ya juya wajen Farida, "Anti, ina kwana?" Ta ɗan shafo kan shi ta ce, "Ba zan amsa ba sai na san dalilin da yasa na ga fara a kwance a fuskar ka." Murmushi ya ce, "Na ga wata Jerry ta je gyara min ɗaki yau, ina mamanta?" Farida ta yi dariya ta ce, "Jerry baka ce, Fatima sunanta, yau na ga kama kara, me yasa?" Kafin ya ba da amsa Ummi ta ce, "Ke fa idan ba Ahmad kika gani ba san baki warewa. Yanzu ai sai kin makarar da shi zaki ji daɗi." Hajiya Jamila fa hankalinta ya fara tashi, duk bayan kwana 3 sai ta sa Anwar ya tafi Jos. Amma har yau Fatima ba su dawo ba. Kullum Alhaji daɗa mata rashin mutunci yake yi. Anwar duk abin duniya ya ishe shi, ko ya kira ta a waya har ta gama ringin ba a bikin. Yanzu hankalinsa ya fara tashi, dama haka sanin kana son mutum sai ya maka nisa. Tana zaune a bakin gado a ɗakin da aka bata tana baiwa Baby Aisha nono, ta zuba mata ido tana jin wani sanyi a ranta. Anwar ya yi sallama ya shigo. Idan shi yana kanta yana murmushi, ita ma murmushin ta ce, "Abban Aisha, sai yanzu. Ni dai kwana biyun nan na kasa gane me ke damun ka." Dan murmusawa yayi lokacin da yake zama kusa da ita, ai sa hannu ya shafa kan Baby Aisha ya ce, "Yaushe zaki dawo?" Bin shi ta yi da kallo ta ce, "Ko sati 3 fa ba mu yi ba." Bakin shi ya kai saman breast ɗinta, saukar numfashin bakin shi ta ji akai ta yi saurin ɗago da kanshi. "Me kake yi haka, Anwar?" Susa kai yayi yana dariya ya wayance da cewa, "Ina so na faɗa miki wata magana, Maryam. Na je gurin su Fatima ya fara ƙirga ba na samun ta, kullum gidansu a rufe, wallahi hankali na ya fara tashi." Da mamaki take kallon shi tace, "Me kake zuwa yi mata bacin ka sake ta kuma kake wani hankalinka ya fara tashi? To Allah ya sa aure ta yi ma." Ta ƙarashe tana zumbura baki. Karɓar Baby Aisha ya ganin ta yi barci ya kai ta wajen kwanciyarta. Yana ta, "Menene yake ɓata rai to kuma addu'ar ki ba amin ba." Shi ma ya faɗa yana ɓata rai. Shiru tai bata ce komai ba, ya zauna ta bayan ta ya ɗaura kanshi a gefen wuyanta. Ya ce, "Fushi kike yi dan na je wajen Fatima?" Sai da ta harari iska ta ce, "Ni munafunci ne ba na so." Ya zagaye hannayen shi akan kirjinta ya ce, "Ni ne munafikin?" Ture shi ta fara yi, ya dan matsa nonon ta ya ce, "Menene yake ture ni kuma? Ko idan an tafi wankan gidan ba a komai ne?" A ranta ta ce yau rigima ta tashi kenan. Ta ma ga kokarinsa. Hannu ta sa ta janye hannayen shi ta ce, "Me yasa kake zuwa wajen Fatima har yanzu?" Dariya ya ce, "To kishi ta motsa." Kai mishi duka ta ya riƙe hannun ya ce, "Zan faɗa miki, lokacin da Hajiya ta matsa na sake ta, ai ban sake ta ba, na yi haka ne saboda hankalinta ya kwanta. Kafin Daddy ya dawo na san zai sa in dawo da matata, to yanzu lokacin ne yayi, ina so ta dawo." Shiru tai bata yi magana ba, ya ci gaba da cewa, "Yanzu hankalin Hajiya ya fi na kowa tashi, har ƴar rama ta yi." Kallon shi tana neman ƙarin bayani, da ta ce idan Fatima bata dawo ba zai sake ta. Dariya Maryam ta sa hada sun kuyawa, ganin ya ɗaura fuska ne yasa ta yi shiru. Ya ce, "Hajiya ta kike wa dariya?" Ta waro ido ta ce, "Ni na isa, kawai dariyar ne ta zo yanzu sai kusan na ya tunda abun haka ne." Da dariyar ta karasa magana ya ce, "Musan na yi ma zaki ce, ko wayar ta fa na kira ba ta ɗauka." Wani sabon dariyar Maryam ta saki ta ce, "Da yanzu ni ce nake gida. Fatima ta min abin da ba zan iya kishi da ita ba. Hajiya kuma ta so ta ga bana raye saboda rabuwar mu yana nufin mutuwata. Da zan bi ta zuciyata da na yi addu'ar Allah ya sa ka da ga Fatima har abada. Idan kuma na yi haka ban kyauta wa Fatima ba. Na haka zan taya ku binciken inda suka je." Ta shafo sajen shi ta ce, "Zan nemo maka Fatima insha Allah." Murmushi ya ce, "Ki manta da abin da Hajiya ta yi, ta yi nadama sosai, bana burin auren ta ya samu matsala. Maryam kin san uwata ce." Sai da ya je gwalgwala ta ya rage sha'awa kafin ya tafi. Tagumi tai tana tunanin ta ina za ta fara, wannan wani dama ne da zan daɗa gyara shimfiɗa ta. Tabbas idan na yi ƙoƙari Anwar zai sake ganin girma ta da daraja ta. Wayarta ta ɗauko ta kira lambar Sakina, bugu biyu ta ɗauka. "Hello Aunty Maryam, ashe zaki tana da mu? Ai kullum ina tunawa da ku, ina mutuniyar ko na kira ta bata ɗagawa." Sakina ta ce, "Wallahi ni ma haka, tun tafiyar su Maiduguri aka daina samun ta." Cikin janjanawa Maryam ta ce, "Maiduguri kuma me ya kai ta?" "Sun koma can da zama fiye da sati 2 da ta wuce." Maryam ta ce, "Ikon Allah, yanzu ba wani lambar da za a same ta?"
Gaskiya babu, sai dai ki kira sa'an ta Hadiza ko suna da wani lambar da suke kiran su. Sallama suka yi tare da mata godiya. Ko da ta kira su ma magana ɗaya ne, babu wata hanyar da za su yi magana, sai dai kafin su tafi Ummi ta bata adres ɗin inda suke na Maryam ta buƙata. Anwar da ya dawo da dare daɗa kwantar mai da hankali ta ce da zarar ta yi 40 za ta nemo masa Fatima. Da ya fara gardama kada ta sa kanta a wahala, ta nuna masa ita ta yi niyya, kuma ai kamar yi wa kai ne. Ahmad fatan daga ranar tunanin Fatima ya hana shi saka sosai, ya je yana son yarinyar, har Allah Allah yake yi gari ya waye ta sake zuwar mishi gyara ɗaki. Ita kam da ta ce ba za ta sake zuwa ba, ganin maman bata warke ba yasa ta koma kamar jiya, tare ta samu su Ummi suna addu'a. Sai da suka shafa ta gaishe su, bayan ta gyara ko ina ne Ummi ta kira ta. Yau mai gidan zai dawo, ki zauna ki taya mu aiki. Amsawa ta yi da to. Farida ta ce idan kin gyara wajen Ahmad sai ki dawo. Nan ma to ta ce. Ita kan wajen su ta koma ta yi kwanciyar ta, ba abin da take yi sai kewar Anwar. Yanzu na san anta ta haihu, ko me ta haifa oho. Sai juyi take yi ita kaɗai, sai ƙarfe 9 ta miƙe ta koma wajen su Ummi. Ahmad yana gefen Ummi yana karyawa, Farida tana jikin Ummi can nesa da su ta zauna ta ce, me za a yi yanzu? Ahmad da tun shigowar ta yi ta da kallo ya ce, me ya hana ki gyara min ɗaki? Bata kalle shi bata ce na gyara, shi ma shiru yayi dan ya san bata gyara ba. Farida ce ta ce mu je mu fara. Ita dai banta dai kawai, yanda ta zake tana aiki Fatima bata ɗauka tana aiki haka ba. Saka kullum tana makale a jikin Ummi, ita ko Ummi ko wajen da suke aikin bata nufa ba. Sun dafa abinci yayi kala 10, abin sha ya fi kala 5, abin da ba a magana. Ba su gama ba sai wajen 5 na yamma, sallah kawai suke tsayawa yi. Sai da suka jera komai Farida ta wuce ɗakin ta, ita ma Fatima ta juya za ta tafi. Ummi ta ce idan kin yi wanka ki zo ki karɓa muku naku. Wanka ta ta shirya sannan ta jira aka yi magariba ta yi. Mama ta ce yau wani irin aiki kuka sha haka? Ke dai mama bari kawai, kuma mu biyu muka yi, ban san me cikin nan tana aiki haka ba, gashi ta iya girki, kamshin duk ya cika min hanci. Yanzu ma zan je na karɓo. Gida kai mama ta yi to ko kanwar matar gidan ne? Fatima ta ce ina kanwar ta ce. Baki ga yadda take dangarta ba. Mama ta ce ni zan baki labarin wannan yanzu da tashi ki je kada su ga kin ki komawa. Mayafinta ta janyo ta tafi. A bakin falon suka yi kusan cin karo da Ahmad, wani malalacin murmushi ya ce ni zaki raina wa hankali ko? Tsaki ta ce daga isowa ta har na yi laifi. Ya ce wani rainin hankalin zaki kuma yi min cewa kika yi kin gyara min ɗaki ɗazu. Sai da ta watsa mai harara ta ce me zan sake a ɗakin ka bacin ko ina ma wajen wankan ka ne. Dama ba ni bace mai aikin ka, jira ta warke ta koma bakin aikinta. Kafin ya yi magana suka ji hayaniya ya karaɗe gidan. Murmushi Ahmad ya ce bas ya iso. To matsa min na wuce. Ba za ki wuce ba sai ya fara cin karo da surukarsa. Kallon rashin fahimta ta masa ta ce zan koma kawai. Da sauri ya bata hanya ta wuce, shi kuma ya nufi inda hayaniya ke tashi. Yana isa das ɗin shi yana ficewa a mota. Ma'aikatan gidan ne cike a wajen, kowa yana murna. Da gudu Ahmad ya faɗa jikin shi yana murna, shi ma ta cikin farin ciki ya daɗa rungume shi. Wani irin kwalliya Ummi da Farida suka yi, Farida ta yi masifar kyau, ga wani ƙamshin da yake tashi a jikinta. Ita dai Fatima sake baki ta a ranta tana cewa wannan kam akwai shiga uku, har ta fi matar gidan haɗuwa. Tunaninta ne ya tsaya ta lokacin da ta ga Dad ya shigo cikin wani irin tako. Farida ta karasa ta rungume shi ta saki kukan shagwaba. Sai bubbuga bayan ta yake yi yana rarrashin ta, wai tana kuka ta yi misin din shi. Yana rungume da Farida ya miƙa wa Ummi hannu, ƙarasa ta ita ma ta ɗan kwanto ta gefen shi, fuskar ta cike da murmushi. Ganin irin kallon da Fatima take musu ne yasa Ahmad ya sauri ya je hannunta suka bar wajen. Fatima kasa daurewa ce ta ce tsaya na tambaye ka, wannan anti Faridan ita ma yar Ummi ce? Ya ce a'a, Farida matar Daɗi ce. Da mamaki take kallon shi, matar Daɗi baka ce Ahmad? Eh haka na faɗa, Farida tana da kirki sosai, lokacin da Daɗi ya auro ta baki ga irin wahalar da ta sha a wajen Ummi ba. Amma ta jure ta yi haƙuri har suka zamto tamkar uwa da ɗaya. Ajiyar zuciya ta sauke ta juya za ta tafi, yayi sauri ya ja mayafinta, don Allah ki tsaya mai magana. Dadi ba zai wuce sati ɗaya ba zai koma, tun ranar da na ganki na ji na samu matar aure. Gabanta ne ta ji ya faɗi, zan faɗa da na samu mata, don Allah kada ki ce baki sona. Shiru tai tana nazari, can ta dago ta ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Abu kamar wasa Daɗi ya amince ya aure ta, wasa wasa suka fara soyayya, duk da ita hankalinta yana kan Anwar. Idan ta tuna wani abu ne kawai take ƙoƙarin manta shi, ba wanda bai goyi bayan auren ba saboda Fatima tana da shiga rai da hankali. Sati 2 aka sa biki, Ahmad murna kamar mai lokacin ta fara shirin zuwa Jos, amma mahaifinta ya ce shi zai je ba sai ta je ba. Ranar Talata Maryam an yi 40, har wani shagalin biki aka yi. Anwar ya zama tamkar ango, yana murna za ta koma gidanta. Tun da sassafe ya je ɗaukar ta, ya sa mata rigima, mami ta lallaba shi sai zuwa dare. Ranar an gurji juna, Maryam sabuwa ta zame masa saboda irin gyaran da ta sha. Har tausaya mishi take yi saboda baya gajiya ko kaɗan. Mantawa da komai ya runguma matarsa da yarsa saboda yanzu ta gyara shimfiɗar ta sosai.
Kwanan ta biyu da koma ta shirya za ta je Maiduguri, da kyar ya barta ta tafi. Ba dan mahaifiyarsa tana tsaka mai wuya ba da ya haƙura da Fatima tun da ta masa nisa. Ranar Alhamis ta nufi garin Maiduguri, isar dare ta yi, Allah ya taimake ta ba ta sha wahalar gane gidan ba. Saboda ba ɓoyayyen mutum ba ne, gida kan a cike ta same shi, da alama wani hidima ake yi. Wajen Ummi aka kai ta, bayan sun gaisa take ce mata tambaya nake yi Fatima wanda suka zo daga Jos. Da fara Ummi ta ce nan ne gidan, kin ji labarin bikin ko? Wallahi abin ne ya zo a ƙurarren lokaci. Shi yasa ban bar ta ta je ta sanar muku da kanta ba. Maryam ta yi murmushi ta ce kin gane Fatimar ko? Ita fa wannan matar aure ce. Ummi ta ce ayyo, to gaskiya ina ga ba nan gidan ba ne, wancan sun ce mana bazawara ce, shekara ɗaya mijin ya sake ta. Maryam ta ce ba ita bace, amma ko zan iya ganin wannan din, me zai hana mu daina kai ki wajen ta? A gajiye Maryam ta bi bayan Ummi, wani ɗaki suka nufa, ta wajen babu kowa, kamar ba a cikin gidan yake ba. Wani hayaki ake turara mata mai kamshin gaske. Da sauri Maryam ta je ta leƙa fuskar ta, sake baki tai tana ganin ikon Allah. Wannan kan Fatima ce, ko wani aure za ta yi kuma bacin Anwar ya ce mata ba sakin ta yi ba, ko dai ita ma bata sani ba ne. Jin muryar Ummi ne ya sa Fatima dagowa, duk hayakin ya cika ɗakin, ido huɗu suka yi da Maryam. Da gudu ta rungume ta tana take ce anti, waye ya kawo ki? Ashe baki manta da ni ba, ina beban mu, me kika haifa? Wannan tambayoyi haka Fatima, yanzu dai a gajiye nake. Ummi ta yi saurin cewa mu je ciki tun da kin ga ita ce, idan sun gama za ta zo ta neme ki. Ɗakin da Fatima take kwana aka kai ta, abincin da aka kawo mata ta dare akai. Sai da ta koshi ta baiwa Aisha nono, sannan ta yi wanka ta yi sallah ta miƙe. Mamaki ne fal aranta. A haka Fatima ta shigo ta same ta, ko gaisa ba sai ba ta ce Fatima ban gane ba, ya auren waye sa a yi ne? Bata ɓoye mata ba ta faɗa mata. To ni dai kaina ya kulle, yanzu haka zuwa ne na tafi da ke, Anwar ya ce bai sake ki ba. Ƙarya yake yi anta, har takarda ta ya bani. Ɗauko takardar mu gani, kun kulle min kai. Jakarta ta ɗauko ta zazzage takardar, tana nan inda ta ijiye shi, ko warewa ba ta yi ba. Ta miƙa wa Maryam, warwarewa ta yi ta fara dubawa. Ba zan sake ki ba Fatima, ki je gida, idan komai ya lafa zan ɗauko ki, ki kula min da kanki sosai. Miƙa Fatima takardar ta yi ta kasa magana, ko da Fatima ta karanta zufa ne ya fara wanke ta, cikin ruɗu ta ce anti wallahi ban karanta ba sai yanzu. Maryam ta ɓata rai ta ce yanzu da kin yi aure akan aure fa, yanzu tashi mu je mu sanar masa ba sai gobe ba. Na gode da Allah ya kawo ni kafin a ɗaura aure gobe. Miƙewa Maryam ta tana mita, Fatima kam hawaye ne ya fara saukowa, don ita har ga Allah yanzu ta fi son Ahmad. Zama da kishiya ai sai dole, kuma ta san tunda abin ya kasance haka babu yanda za a yi Anwar ya sake ta. Ina ma da an ɗaura auren a ce ta zaɓi wanda take so. Maryam ne ta katse mata tunani, to wai kukan me yake yi? Fatima ta share hawaye ta ce zauna anti, idan Allah ki bayyance ni, ni yanzu ba zan ɓoye miki ba, bana son Anwar, Ahmad nake so. Ki taimaka min ki kira Anwar ya sake ni yau ɗin nan, ba sai kowa ya ji ba, kin ga za mu ji daɗin zumunci da ke. Wani murmushi Maryam ta yi ta ce kina nufin ba za ki koma ɗakin ki ba? Gyaɗa mata kai kawai ta yi, Maryam bata ce mata komai ba, ta ɗau wayar ta kira Anwar. Maman baby, kin kasa barci bana kusa ko? Na ga yanzu muka gama waya, ki tabbatar kun fito da asuba, kada ku sake kwana fa. Marmashi ta ce sarkin yan son kai, ka ce dai ka kasa barci. Dariya ya ce amma kin gane sai juyi nake yi wajen yayi min faɗi. Ina Fatima ba ta na ji muryar ta kafin ki kawo min ita. Gaskiya akwai matsala gobe auren Fatima. Wani wawan tsalle ya buga sai gashi a zaune. What, da auren na akan ta sun haukace ne wallahi, duk wanda ya kuskura ya ɗora aure da matana sai na sa an kulle shi. Da sauri ta mika Fatima wayar, ita duk jikinta yayi sanyi, surutu yayi ta yi bai ma san wayar a hannun Fatima yake ba. Lokaci guda tausayi ya kama ta, ji ta yi tana son komawa gidan mijinta. Tsinke kiran yayi, duk ran maza ya ɓaci. Kukan ma kasa yi ta yi, ita dai Maryam ta zuba mata idanuwa ko kiftawa ba ta yi. Anwar yana kashewa ya kira nambar Bilal, sai da ya kusan tsinkewa ya daga cikin magagin barci ya daga. Anwar yaya ne? Dan Allah ka zo yanzu akwai matsala. Mutsaka ido Bilal yayi, matsala da daren nan? Ka bari gari ya waye mana. Anwar ya marere ce ya ce ba zai yiwu ba, Maiduguri za mu je. Bilal ya tantsire da dariya, to ko dai ka fara shan wani abu ne? Anwar ya yi tsaki ce kai faɗan iska ne, ba abin da na sha. Ganin Bilal zai bata masa lokaci ya sa ya zayyane masa abin da yake faruwa. Bilal ya jinjina kai ya ce ba zuwa za mu yi ba. Abin mai sauƙi ne, ka yi waya ka faɗa masa baka saki matarka ba, ba wanda ya isa ya aure akan aure. Kaga sai su taho da Maryam ɗin kawai. Anwar ya yi na'am da hakan. Bayan sun gama waya da Anwar ta faki idan Maryam ta jero lambobin Ahmad ta fara kira, yana ɗauka ta fashe mishi da kuka, ruɗewa ya fara tambayar ta lafiya, kina ina ne? Ina ɗaki. Amsar da ta bayar kenan ta katse kira. Maryam ta ce wa kika kira kuma? Iyayen ke kamata ya kira ki faɗa musu, kin ga da safe sai mu wuce ko? Murmushi mai ciwo ta yi ta ce bari ya zo, idan na faɗa mishi sai ya sanar da iyayen shi. Kafin Maryam ta yi magana Ahmad ya jiro ɗakin, hankalin shi a tashi ina ba Fatima. Kusa da ita ya zauna ya ce me yasa ki kuka, kin ɗaga min hankali, ina fata lafiyar ki kalau. Wani kukan ne ya zo mata ya sake ruɗa ya ce ki haƙuri ki faɗa min, kukan yana taɓa min zuciya da yawa. Ganin tashin hankali a ƙwayar idon shi yasa Maryam ta ce kuka ba zai fishe ki ba Fatima, ki faɗa mata gaskiya kawai. Mika mishi takardar Fatima ta yi, ba ta jira ya gama karanta ba ta ce ashe Anwar bai sake ni ba, wallahi ban buɗe ba, ka yi hawa.
Faɗuwar da Ahmad ya yi ne yasa ta yi shiru, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Da gudu Fatima ta yi cikin gidan, ba ta san inda ta nufa ba, kawai ganin da ta yi ta shiga wani fankacecen falo. Ashe sashen mahaifin Ahmad ta je. Da kuka ta fara nuna mishi hanya tana cewa, "Ahmad." Remote ɗin hannun shi ya ya ce, "Ina Ahmad ɗin? Yanzu ya bar nan." Da ƙyar ya iya cewa, "Ya faɗi yana ɗaki na." Da sauri ya nufi ɗaki. Maryam sai Safa da Marwa take yi, ta yi ƙololuwar ruɗewa, bata ɗauka zai ɗau abin da zafi haka ba. In dai haka ne, lallai shi ya dace da Fatima ba Anwar ba. Ɗago shi ya fara hura mata iska a kunne, a hankali ya buɗe ido, ganin mahaifin shi ne yasa ya fashe da kuka. "Dad, ina son Fatima. Ban taɓa so ba sai ita, dan Allah kada ka faɗa mata ta daina man wannan wasan." So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.